Ni sunana Mubarak Mahmud.
To, kana wace ƙasa ne?
Yanzu haka ina ƙasar Faransa, ina birnin Paris.
Kuma kai ɗan asalin jihar Kano ne?
Kuma ni ɗan asalin jihar Kano ne, ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso.
To, kana ƙasar Faransa, nahiyar Turai, inda wannan annoba ta fi addaba a yanzu. 'Yan uwanka a nan Najeriya, musamman a jihar Kano, za su so su ji halin da ake ciki.
To, halin da ake ciki yanzu dai a Faransa, ko in ce maka yawancin ƙasashen Europe, shine yanzu kowa an kulle shi, ba inda ake fita saboda za ta ƙoƙarin su controlling ita wannan cuta ta coronavirus. Kawai zan iya ce ma yanzu asibitoci ne kawai a buɗe, sai kuma wasu daga cikin irin supermarket domin a je ake siyan kayan abinci dai da sauransu.
To.
So yanzu ko fita za a yi sai an cike takarda, ba ka ba 'yan sanda suka ganka ba takarda za a ci tarar ka wajen euro 130 da wani abu.
To, gashi kuma a daidai lokacin da wannan annoba ta addabi duniya, ƙasar ka nan Najeriya ita ma na cikin wannan hali. To nan kuna cewa abubuwan nan sun fi ƙarfin mahukuntan nahiyar Turan. To ya ka kalli nan kuma ƙasar ku Najeriya?
To gaskiya idan ka kalla a nahiyar Turai yanzu abun kullum ƙaruwa yake yi. Domin kamar ni nan baka misali da Faransa, yanzu magana da nake maka a yau wajen mutane 45,000 sun kamu da ita wannan cuta, kuma sama da mutane 3,000 yanzu sun mutu. Kuma kowace rana akalla 3,000, kuma kowace rana zaka ga akalla mutum 2,000 zuwa 3,000 suna kamuwa kowace rana.
Dubu uku.
Kuma akalla zaka ga mutum 300 suna mutuwa kowace rana.
A nan a nan Faransa.
Faransa Amma idan ka koma ma irin su Italy, zaka ga kowace rana mutum 700, 800 suna mutuwa. Dan yanzu Italy mutum wajen sama da 10,000 sun mutu. Kuma kullum zaka ga abun ba raguwa yake yi ba, ƙaruwa yake yi. Kuma wai su ma duba da cewa suna da irin sophisticated healthcare system ɗinsu mai kyau, suna da asibitoci, suna da kayan aiki, amma har yanzu abun ya nema yake ya gagare su. Domin ta kai ta kawo yanzu daga wasu ƙasashen ne ma ake zuwa ake ɗiban patient ɗin marasa lafiyan ake tafiya da su, kamar maƙotansu Germany sukan zo su ɗebi patient daga Faransa su tafi da su, ko kuma daga Switzerland su zo su ɗauke su su tafi da su can Switzerland, saboda asibitocin nasu ya cika. Duk da cewa dai sun haɗa wasu irin jiragen ƙasa da jiragen sama wayanda suka yi su kamar a matsayin asibiti, so akan ɗibi marasa lafiya daga wani ɓangare na Faransa a kai su wani gurin inda bai cika ba, ko kuma a kai su wata ƙasar daban a cikin irin wayannan jiragen nasu da kuma
Ma'ana dai asibitocin da suke nan Faransa yanzu haka sun cika.
Asibitocin su yanzu sun cika gaba ɗaya, ba masaka tsinke, ba inda za a aje ma patient ɗin yanzu. So sai dai a ɗebe su daga nan a kai su wata ƙasar yanzu.
Najeriya ga halin da muke ciki, tunda annoba ce ta duniya gaba ɗaya, mu ta shigo mana nan. Ya kuka kalli matakan da su mahukunta a nan Najeriya suke ɗauka? Wannan matakai sun yi daidai da yadda ake ɗauka a nahiyar Turai domin daƙile wannan bazuwar cutar, ko kuma akwai sauran rina a kaba?
Gaskiya ba za mu ce eh to sun yi kama dai, amma ba su daidai ba, daidai da irin nasu, saboda yanzu kamar idan ka ɗauki matakin da aka yi na kulle, an ce kowa ya zauna a gida. So idan na baka misali da ƙasar Faransa, sun ce kowa ya zauna a gida, amma akwai kuɗi da suka fitar euro biliyan 300, wanda idan kai converting ɗinsa kuɗin Najeriya tiriliyan 1 ne da biliyan 2. Waɗannan mutane da za su zauna a gida da sauran da wannan kuɗaɗe za a warware musu matsalolinsu, saboda ba su yadda kuma a ce ka zauna a gida a bakka ba abinci, babu kuɗi da za ka yi rayuwa da sauransu ba. So ka gani ban ga wannan a Najeriya ba har yanzu. Sannan kuma idan kai duba da yanayin wato yadda suka yi tsarin guraren gwajin su da asibitocinsu, in ka kalla za ga sun shirya tsaf, saboda suna da isassun guraren gwaji, kuma suna da likitoci. Yanzu da ka kira namba da ka kira namba ka nuna cewa kana da irin waɗannan alamu na coronavirus, to likitoci har gurinka za su zo su ɗauke ka. Idan an tabbatar kana da ita, a take a gurin za a tafi da kai a je a ajiye ka.